Duniya makwantar rikici, 'yan sanda a nan Kano sun gurfanar da wasu mata a gaban kuliya bisa zarginsu da hada-hada da kuma cuwacuwar katin zaɓe. Wakilin Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wasu.
An gurfanar da matan, wato Shamsiya Abubakar da Hauwa Abubakar da Wasila Sani da Khadija Ismail da kuma Nafisa Ismail, a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Faruk Ibrahim, wato Amir, bisa ƙunshi tumar samun su da katunan ƙuri'a suna kuma saya. Tumar dai ta ƙunshi haɗa kai da sayan katina, inda aka same su a ƙauyen Kadawa da ke ƙaramar hukumar Ungogo. Kuma bayan karanto musu tumar, dukkaninsu sun musanta. Kotun kuma ta sanya su a hannun beli bisa sharɗin kowace ta kawo mutum ɗaya. Kotu kuma ta ambaci naira miliyan 1 ɗaya akan duk wanda zai tsayawa kowace. Ta kuma sanya ranar 6 ga watan 11 na shekara ta 2023 domin kawo shaidu.
Kotu. An gaida Baka Noma.